العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Da wannan safiya ta talata 25 ga watan safar, hijira annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 13 ga watan goma miladiya 2020, cikin wannan littafi na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami, littafin Ruhul Adabi, wanda yana ɗan shekara 20 zuwa shekara 21 ya wallafa wannan littafi. Gashi ya zama gagarau a cikin littattafai, har yanzu nutso ake ta yi a cikin sa ne masa sharhohi daban-daban. Mu kanmu muna cikin wannan sharhi na Maramun Nuqabi fi Ta'sil Ruhil Adabi. Muna cikin dai wannan baiti na 88 har yanzu, inda Maulana Shehul Islami yake gaya mana, yake gaya maka: wa dum ala mukaffirat zambi akaduha salatu hadha al-qutubi. Ka dawwama akan abubuwan da suke kankare zanubai, mafi ƙarfin su salatul fati. To akan wannan maganar abubuwan da suke kankare zanubai, mun yi nutso cikin wannan baiti, fito da ayoyin Alqur'ani a madogara, mun fito da hadisan Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma alhamdulillah ba ma mantawa dai kullum da masu tarawa a cikin wannan jilsa da suke zuwa daga wannan zawiya daga unguwar Tudun Wada, ƙaramar hukumar Nasarawa, cikin birnin Kano, musamman shafika na isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman shafuka na Facebook wanda ake tarawa akan wannan dandali na zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, Tudun Wada, Bompai, Nasarawa Local Government, Kano State, Nigeria, ko kuma shafi na Kabiru Sunusi, ko shafi na Awwalu Diwani, ko shafi na Bulyadaini Yusuf, ko shafi na Umar Abdullahi, ko kuma waɗanda suke tarawa akan manhaja ta YouTube, ko kuma waɗanda ake tura musu wannan karatu bayan an tashi ta hanya ta WhatsApp. Kuma kamar yadda muke faɗa kullum, wannan istiraki da kuke da mu a duk inda kuke, muna farin ciki kuma muna jin daɗi. Allah ya haɗa mu cikin ladan bar sai na Rasulullahi. Haka ba za mu manta da waɗanda suke isar da irin waɗannan saƙo ba ta da hanyoyin da suke ganin za su iya isarwa, su ma Allah ya saka mana da alheri da mu da su gaba ɗaya. To muna cikin ainihin wannan dai baiti na 88. Jiya mun kwana akan hadisin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allahumma ya man azhara al-jamila, wanda hadisi ne wanda Imam al-Hakim ya fitar da shi a cikin Mustadrak. To me wannan sharhi ya ce: bil kutubil makatumi war barzakil ma'lumi sayyidina Shaykh radiyallahu anhu idatu salawati sha'nuha azimun wa nafuha jasimun, min bainaha salatul fatih lima wulika allati unzilat ala al-bakri maktubatan بقلم القدرة وأعطاها رسول الله صلى الله عليه وسلم لسيدنا الشيخ رضي الله عنه، ولها فوائد جمة في كل ما يرتبط العبد بربه وبنبيه صلى الله عليه وسلم، خصوصا في مجال التكفير الذنوب. Yace Maulana Shehu Tijjani Abul Abbas yana da addu'o'i da yawa. Daman dai shi littattafan sufaye babban wanda ake tausaya wanda yake da raunin imani. To amma dai duk masu bin mu a cikin waɗannan karatuka, duk abin da ya zo muna yin ƙoƙari cikin yadda za su fahimci gwargwadon abin. Amma dai babban abin taslimin imani, abin da duk kaji malamai na addini musamman ɓangaren sufaye, wanda ba kowane malami ba ne ko yake ɓangaren sufaye.
ko ke fahimtar inda suka dosa. Babban abin da zaka tsira imani, babban abin wanda ake tausayawa wanda yake da raunin imani, wanda za a dinga yi masa muƙarana da hankali. Kuma mu sani yau karatunmu na yau a cikin dajiyarsa, mu sani duk abin da za mu ke bayani cikin littafin sufaye, tintini su malaman sun yi bayani, kuma tintini waɗanda ma suke da inkari ɗin sun duba sun ga waɗannan abubuwa wanda su a ganin su inkari ne, amma fa inkarin bai hana gaskiya ci gaba ba. Ita gaskiya haka take, duk inkarin mai inkari akan gaskiya, wala Allah mai inkari yana kwakulowa ne ma dan ya bayyana ya bi shafin gaskiya, sai kuma ya ƙara mutunta abin, ya ƙara darajanta abin. Akwai wani wanda ake kiransa Tahiru Mai Gari, wanda ya je ya yi wani littafi akan Shehu Ibrahim, shi saboda ya suka. Mutum ne wanda ya taso daga Azare, almajirin Shamala Adamu Azare ne a farko, ya yi sugul adabi, ya tafi ya zo nan Kano, wai zo gurin Shehu Tijani ke cewa ai sun fata da Shehu Mala Adamu Azare. Shehu Tijani ke cewa to ni kuma me zan maka? Ka bata da naka shehin, to ni me zan maka? Ai Shehu Mala Adamu Azare shine ni, ni ne shi. Daga nan wasu masu dillancin harkokin yaɗa abubuwa marasa daɗi a cikin addini sai karɓe shi, sai ya yi kulle a zuciyarsa ya tafi akan shi masoyi ne, ya je tare a gidan Shehu Ibrahim. Ya gagga abubuwa da yawa tili, ya ta rubuta ya ta rubuta. Daga nan ya tafi Murtaniya gurin gaggan almajiran Shehu Ibrahim. Ya ɗaibu a sarare da yawa, yana ganin kamar in ya ga in yi wannan littafin to daga lokacin an daina ma ɗariƙa kwata-kwata. Shi a iya tunaninsa kenan, idan yi wannan littafin sai ya rubuta littafin sunansa a Sheikh Ibrahim As-Singali, sunan littafin kenan. Katon littafi ya tattaro abubuwa na asararai a ciki ne ma ke faɗar wasu abubuwa, wato abinda malaman balaga suke cewa wato azzammu bima yushbihul madaha. Yayi zargi, yayi zambo. Daga ƙarshe waɗanda ya kai wa littafin, waɗanda suke dillalai ne na bishe hasken sufanci, suka ce wannan da ya littafin nan ba zargi yake wa shehinsa ba, yabansa yake yi. Saboda haka littafin bai yi ba a gurinsu. Mu kuma sai aka samu dinga neman littafin, wanda mu har zama ba mu same shi ba. Saboda idan kana neman ka samu tarihin Shehul Islami cikakke da za ka da sallamawa, to ka nemi a Sheikh Ibrahim Al-Singali na Shehu Dahiru Mai Gari. To mu dai mun ga raddin da mutanen Mauritania suka yi masa, Ar-Radd bil Hadisi wal Qur'an. To shi wannan ɗirkeken littafi na Ar-Radd bil Hadisi wal Qur'an yana hannun mu, alhamdulillah. Saboda haka ala ayyi halin shi sufanci imani yake nema. Daman dai tun farko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda hadisi ne rabbani wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, hadisin da Imam Bukhari ya fitar da shi, shine kaman mabana abinda ake gini na sufanci ma a kansa. Hadisin nan wanda Imam Bukhari ya rawaice shi, Abu Huraira ne ya ji shi daga manzon Allah, shi ko manzon Allah daga Allah, shine man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru biha wa yadahu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi biha wa la in sa'alani la udiyannahu wa la in ista'adani la u'izannahu. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi ne al-Bukhari. Shi hadisin yana gini ne akan ya daki kowane ɓangare guda biyu hadisin. Da yawa wanda yake kan tafarkin sallama waliyan Allah zai ji hadisin kaman yana ragargaza ne ga makiya waliyan Allah. Gaskiya ne, tunda a ciki Allah ya yi man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, wanda ya gaba da waliyina hakika na sanar da shi ya shirya za mu fafata, za mu yaƙi da shi wujiga wujiga. Yaƙi da Allah ko ba daɗi. Yawwa, ai yaƙi da soja ma ai ba daɗi. Ko Hausa suna cewa faɗa da aljani ba daɗi ko? To Allah ya ce duk wanda yake gaba da waliyinsa, to Allah ya ce ya sanar da shi ya shirin za a yaƙi. To kaga a nan wanda yake son waliyai zai ji cewa to fa, to duk wani maƙiyin waliyi fa za a ragargaje shi, gaskiya ne. To amma sai Allah ya ce to kai ma masoyin waliyan bari mu taɓa ka. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na bai kusace ni da wani abu da yafi soyuwa gare ni ba fiye da abin da nake da shi farilla ne. Kaga anan Duk gwanintar da mutum zai yi a aikin nafila, sai aka ce ya daina farilla, to shari'a ba ta son wannan abun. Shine abin da ainihin wato wannan kalma take faɗa. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na ba zai zo min da wata gwaninta ba. Fassarar nan, duk wani abin da zaka zo wa Allah na yawan salati, na yawan istighfari, na yawan hailala, sai aka same ka baka sallar farilla, sai kai a banza. Sai aka samu mutum baya azumin farilla, yayi wani aikin nafila a banza. Ashe asasi gina aikin farilla. Kaga anan an daki wancan ɓangaren, an daki wannan ɓangare. Wanda ya gaba da waliyan Allah, Allah ci zai yaki da shi. Sannan shi wanda yake da awar shi na waliyan Allah ne, abinda Allah yake so tukuna ka zo da farilla. Shi za ka zo za ka karɓi da rigar Tijaniya, sai an ce ma kiyaye sallah a cikin jama'a, ko ba haka ake faɗa ba? To sai wani ya ce to shi yanzu ya ji shauki, ya samu jazabi, ko ya samu wani abu na wato madadi, yana jin fawa ruhiya, sallan ma ya daina. To yana aiki babu. Kaga ashe kenan hadisin duka biye, ya bigi jaki, ya bigi teki, ya bigi makiya waliyai, kuma ya daki wanda ma yake da awar shi na waliyan ne. An fahimta yi? To saboda haka, to amma sai ya ci gaba da gaya mana, to fa idan farilla ta tsaya, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili. Kaga farilla ta tsaya kenan, ciniki ya shiga. To wawa na ba zai gushe gare ni ba yana aiki da nafilfili. Me nafilfili? Lazumin da ba ce ma farilla ba ne, wanda ka ɗauka na bakance. Amma mu da muke lazumin safe, lazumin yamma, wazifa, zikirin juma'a, shin farilla ne? Ba farilla ba ne, amma da muka ɗauka sai ya zame mana bakance. Shi ko Allah ya ce wal yufunu nuran wal yatawhu bil baiti latiq, ko yufuna bin nadari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Ko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa man nazara an yuti Allah, man nazara an yuti Allah falyuti'hu. Wanda biye bakance zai bauta wa Allah, to ya biyayya din ga Allah. Wanda biye bakance, to su waɗannan aurade suna cikin bakance. Amma fa wallahi ribar da ake samu a cikin aikin bakance, kai in ka tsaya iya farilla, shine bakance yayi farilla ya ɗora da nafilbili, to zai ma fintinkau da ba za ka kama shi ba, ba zai kamu ba. To irin waɗannan madadi da za ka ji maganar waliyai, ba ma irin su Shehu Tijjani ba, ba ma irin su Shehu Ibrahim ba, ƙananu na bayan baya da za ka ji sun faɗi magana a cikin wato istigirakin su da nafilfili suka samu madadi, tunda Allah ya ce hatta uhibbahu, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, har sai na so shi. Menene gaban? Fa za a hababtuhu, in na so shi kuwa, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, sai in zama jin da yake ji da shi. Wai cewar ba za ka taɓa jin wani ƙarya ko haramun ba, ba haka fasara take ba. A yawa da a yanzu ba zai ya ji ƙarya ba. Wa basarahu allazi yubsir bi, zan zama ganin da yake gani. Wai su suna fasara cewa ba za ka taɓa ganin abin da yake haramun ba. A'a, sai dai ba za ka fito waje ba. Musamman makara a bariki ko kana yana wannan tambar tambar mata da suke kaiwa da kawa, makancewa za ka yi kenan. Ko ka ce ba haramun ba ne. To ba haka fassarar take ba, sai ka koma gurin bayin Allah na gari. Shine waye da hullati ya batu biha, in zama hannun da yake kamo da shi, wa rijla hullati yamshi biha, in zama kafar da yake tattaki da ita. Wala in sa'alani, idan ya roƙe ni, la utiyannahu, wallahi sai na bashi. Wala in ista'azani, idan ya nemi tsari na, la uizannahu, wallahi sai na tsare shi. Kuma abin sha'awa, abin daɗi, wannan hadisi na Imam Bukhari ne, wanda yanzu duk maganar da ake yi a bisa kauli na mafi rinjayen malamai daga Alƙur'ani sai Sahihul Bukhari. Duk da yake wani kauli malaman da suka izgiraki a cikin Muwaɗɗa za su ce suna da ja daga Alƙur'ani in kai yo ƙasa sai dai hadisan cikin Muwaɗɗa. To amma dai yanzu abin da ya fi shuhura, saboda abin ya zama yayi, an karkata wajen Sahihul Bukhari din. To alhamdulillah da ma wannan hadisin ya zo ba a Muwaɗɗa ya zo ba, ba a Muslim ya zo ba, ba a Tirmidhi ya zo ba, ba Abu Ibn Majah ya zo ba, a cikin Sahihul Bukhari hadisin yake. To kaga kenan aikin da ake samu a cikin nafila na bayan baya ma, to ballantana irin maganganun Shehu Tijjani wanda shi ba ganin manzon Allah yake.
Ɗin gurungun kenan ko? Ganin manzo Allah yake kuma ya baka kaida yake za samitum anni shay'an fa zinu bi mizani shar'i wa ma wafaqa fa khudhu wa ma khalafa fatrukuhu. To 'yan uwa, alhamdulillah. Saboda haka yana daga cikin wuridai na shi Ahmad Tijani, Allah ya ba mu tasalimi, irin wato zikirai masu yawa shine idatu salawatin shanuha azima, wanda sha'anin su babba ne, amfanin su mai kauri ne. A cikin irin waɗannan aurare da Shehu Tijani yake yi, shi ce salatul fati. Ita salatul fati kam tun kafin zuwan Shehu Ahmad Tijani salatul fati take. Shi kansa Sheikh Ahmad Tijani ya daina salatul fati a wasu lokuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana gare shi mushafatan iri da muzu, yace ka koma kan salatul fati. Kaga kenan ashe ita salatul fati ba wai a zamanin Shehu Tijani ta bayyana ba, a'a, an haska ta ne ga Kudubul Bakari. Shi Bakari ɗin nan waliyi ne, an ce jinin sayyidina Abubakar ne. Shi aka haska wa ita a allan haske na kudura a sama kawai ya ganta. Shi an ce ya shafi shekara 30 yana roƙon Allah ya nuna masa salati mafi girman daraja, mafi girman ladan, sai haska masa salatul fati a sama a takardar haske kura. Kaga magana kenan. A nan fa ake ta ce ku ce ba zai yiwu ba, to dai abu ya yiwu, kuma masu ihun har muryar ta bi. To a nan shekarun baya ba ma ba da yawa ba, da rana aka dinga ganin rubutu a sama. A sama kowa ba ma Shehu Tijjanin ba, ko aka dinga ganin rubutu a sama. Ina jin ko shekara 10 ba ba. A yan san lokacin aka dinga ganin rubutu a sama, wai ka rubutun? Allah. To kai ma da baka yi wani abu aka nuna maka? Eh, ba fa abin da kai. San daren dan kake wata girma a lokacin bai sako wanda ya mazinaci ma ya ga rubutun a sama. Kuma mu da wayanmu mun sha ganin ƴaƴan kabewa da rubutu a jiki. Ko babu? Tsakuwa ka ga rubutu a jiki. Ayoyi a kogi a ga rubutu, a kamo kifi a ga Allahu Muhammadu. Abin ana fata fahimta, a haifi yaro a jikinsa akwai Allahu Muhammadu. A haifi yaro a kunnensa akwai rubutun Allahu Muhammadu. Duk wannan kowa sai ya yadda saboda an yi kiri da mutum. Wai wani ya ce a ga a kai dan ba gani zaka ce ni ban yadda ba, ƙarya ne. A dan baka da kuɗi a banki, baka da kuɗi a bankaɗe, sai ka ce kowa ba shi da kuɗi. Wani mawaƙi yana gaya ma wasu jama'a suna ta wasu maganganu, suna faɗin babu kuɗi gari. Duk wanda ya ce ba shi da kuɗi shine ba shi da kuɗi. In a ƙa'idar ɗan adam ka ce kai garin nan ana yunwa, to sai ka tuntuɓi wanda ya fara gaya ma haka. Kai garin nan ana rashin kuɗi, to me yake gaya ma? A ƙa'idar salon magana, bin diddigin magana, mutum yake kai wallahi garin nan ana rashin ciniki, me yake so ya gaya ma? Shine ba shi da ciniki. To a wannan ƙa'idar in gaskiya garin nan mutanen banza sun yawa, to nan ma sai ka koma. Haka ka'idar ɗan adam, shi ɗan adam shi ne yake fassara ma kansa da kansa. Sai kai mu dai a zamanin nan alhamdulillah, yanzu mu kullum ba godiya muke wa Allah ba, mun gode wa Allah da ya kama a zamanin nan. Babu zamanin da isar da saƙon manzon Allah ya zama mai sauƙi irin wannan zamanin. Yanzu ba yi mu jin daɗi, kaga daɗin wannan abin muke. Duk abin da ka ji mutum ya ce kai garin nan, dama shi ɗan adam kai shiru ka zauna tukuna ka ji me zai faɗa. Kawai bako ya zo gidanka ya sauka, ka rasa me ma'anarsa, yau ka ɗan zaga da shi, kai garin nan akwai ƴan mata, amma kai amma garin nan akwai ƴan mata, to aure yake so. Ba shi ne ba sai ka tsaya kana ta wahalar da kanka ba. To saboda haka su bayin Allah irin maganganunsu, in dai ka gamu da waɗanda ba soyayya ba ce a cikin tunaninsu, to sun nan sai su rikita ma hankali. Yawa yanzu nan sai su rikita ma hankali. Yanzu a baya can an ce ma wali kashifi yana Kano zai iya ganin abin da ake a Legas. Wani zai ke cewa ƙarya ne, ƙarya ne. To yanzu ba waliyi ba. Eh, ba wali, a je maganar waliyi. Dindirkin kafiri sai ya ganni yanzu gani. Sai dai da ina ko ina, sai dai sharaɗin ka bai cika ba. To bayan an gaya masu Shehu Tijjani, su Shehu Abdulkadir ko su Shehu Ibrahim, min haisu la yaral fata wa yasma'u ɗin nan, sahibu mu yadda ba, ya za haka? To yanzu gashi nan baka dama istighfari ko ɗaya ba, sai ka ga nesa ta zo kusa. To jerin wannan sana'ar bature ta zo tana ƙaryata masu ƙaryata waliyan Allah. Shi Allah ya zaɓi waliyansa, ya ba su abin da ba duk kai ba. Wani ya ce shi sai an yi muƙarana da iya tasa fahimtar.
To ya kakkace kuma zamani dai zo ya karyata. Yanzu dai wai ka ga Amerika a yanzu ba wani abu ne mai nisa ba. Ko a ganka ana Amerika, ko a ganka ana Japan, ko ana China, duk gashi ne yanzu akan wannan manhajin muke tafiya. Da akwai shi kansa mai wannan abin, tunda taskara gurin Allah take, da ba a haska hoto ana yi. Da iyakaci ka tura sandararren hoto. Amma yanzu na daga hannuna, duk wanda yake gani na duk duniya a yanzu na daga hannuna yana gani na. Ya gani gata kuma ni ne. Abin da na faɗa ni ne ɗin. Shikenan kai sai ka ci gaba sai dul wujudi. Da musan shikenan an yi kame mana da addini kawai ci gida da ci ma aiki. Ka ciyar da lamarin manzo Allah baya wallahi. Ashe shikenan annabi da ya zo duk waɗannan ba mu'jizozin manzo Allah ne. Mu'jiza ce sai na sallah shikenan ya zo ya rayu kamar da suke cewa kawai ya zo kawai kamar ya isar da sako ne ya tafi. A'a wallahi manzo Allah yana nan. Al-mukarramu bil Qur'an al-aziz al-mu'jiza al-mustamirra ala ta'aqubi sinina. Duk abin da ya bayyana mu manzo Allah muke kalla. Wa azkuruhu fi kulli mar'an wa manzari. Ta ba ta fahimta. Maganar waliyai ce, mu almajiran waliyai ne. Yawa yana daga cikin auradan Shehu Tijjani Abul Abbas manya akwai salatul fatiha ce wadda aka haska wato baka wato gudubul Bakari. Wasu na cewa technology ma da za a samu wannan gaba ya sha gaban mamaki. Da an kirkiro wani abu sai ga anya kwa za a yi gaba da haka. Ana nan ana nan sai ka ga gaba da hakan. In ma baka nan za a gane ma. Sai a gane ma gaba da haka tunda Allah ce wal khayla wal bighala wal hamira me ya ce litarkabuha wa zina wa yahluqu ma la ta'lamuna. To kudubul Bakari kenan. Kaga yanzu duk wannan magana ta wuce, kuma duk wanda suka tattaki salatul fati, duk wanda suka kiyayya a salatul fati ba kyau, duk ba yanzu magana ta yi nisa. Sun yi shiru. Kuma ni tun kafin su yi shiru nace duk wanda ya ga yana tara a salatul fati to tare da girmamawa da ya taka daura auren uwarsa. Tare da girmamawa. Haka yake ai. Duk wanda ya ga yana cikin salatul fati ba kyau, da ka bi diddigi da salatul fati da ka daura auren babansa da babansa. Fatiha da salatul fati ta ma cika bakin mutane. Na taɓa zuwa wani ɗaurin aure na wasu waɗanda muna da sabanin ra'ayi, amma da yake mu muna da kyakkyawar fahimta, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Mai Allah yake wa ibadur Rahman allazina yamshuna ala al-ardi haunan wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama. To assalamu alaikum, assalamu alaikum, taraba ku da mutane, mu ba koya mana gaba babu wallahi. Suna gaita da gaita nu babban ɗaurin aure, kuma na je ɗaurin auren wallahi babban abin mamaki, kuma ɗaurin auren wallahi a gurin ba a salatul fati. Amma can da aka zo addu'a kawai maroka suna fatiha da salatul fati, albarkacin salatul fati Allah ya auren nan albarka. Suna amin. Don haka an gamsu ta karɓu. Ka ce kar ai kar ai kar ai. Kuma ana yi. Wala ma yanzu da yanda arna suka sha wuya ha musulmin kuma kaka kowa ma ya saki kawai jama'a fatiha da salatul fati. Eh dan sallah da salatul fati. Eh to shine ya ce salatul fati wa daha rasulullahi. Manzo Allah sai ya ba da ita li sayyidina shehi, ya karrara wa Shehu Tijani ita. Ma'ana ka koma kake yin ta. Shine abin da yake nufi ana. Amma asalinta a allan haske aka haskata da Qutbul Bakari. Fawaidun jamma, akwai fa'idoji masu yawa fi kulli ma yartabitu al-abda bi rabbi, cikin duk abin da yake kulla alaka tsakanin bawa da Allah, wa bi nabiyyi, cikin duk abin da yake kulla alaka tsakanin bawa da manzon Allah, khususan fi majali takfir zunubi, musamman ma a fage na kankare zunubai. Qala sayyiduna radiyallahu anhu, Shehu Tijani Abul Abbas, ina fata ana jin wannan, ya faɗa a cikin littafin, wato an kawo maganar a cikin littafin da ake kiransa Ifadatul Ahmadiyya, cikin maganar zikirin da ake na salatin annabi cikin daren Juma'a. Shehu Tijani ce ita kam salatul fati idan aka karanta ta sau 100 a daren Juma'a, yaushe ne daren Juma'a? Ran Alhamis da daddare kenan. A daren Alhamis da daddare malam, da daddare in kana so ka yi manzon Allah hadiya, kana da alwala, ka yi salatul fati 100 bayan mutane sun yi bacci, kuma ko da wasu ba su yi bacci ba, da daddare dai ake nufi, saboda ai wani sana'arsa da daddaren ne shi kuma. Na fata an fahimta. Yace to bayan dare yayi, idan kai salatul fati 100 cikin daren Juma'a, yukaffiru 400 sana, Yana sawa Allah ya gafarta maka zunuban shekara 400. Zunuban shekara 400. Malam, kai shekara ka nawa? Kai din da aka ce za ka zunuban shekara 400. To kai shekara ka nawa? Kai ko shekara ka 18 ba za ka kai shekara 400 ba. Dan ka'idar al'umma manzo Allah ce an ajiye min birar al'ummata, wato isar girbin al'ummata shekara 60 ne ko 70. An baka extra amma ala ko ka tafi 80, 90, 100, amma an ka kai shekara 120 al'umma manzo Allah ka zama abun kallo. To ita salatul fati kafa 100 ran Alhamis da daddare tana kankare zanabai na shekara 400. To wannan jin sai da shiga shekarun babanka da kakanka da baban kakanka. To wannan kenan. Kuma duk abin da kai Shehu Tijjani ya ce ma ce kala li sai duluki. Gaba da gaba kakana ya gaya mu. Wannan sai to ya bai faɗa ta ma wannan magana ake ma ta ruhiyya. Magana ake ma ta ruhiyya. Na fata fahimta. Wa fi fadli salatul fati lima ugulika rabb yaqulu radiyallahu anhu. Sannan Shehu Tijjani ya faɗa a cikin falalarta a cikin wannan mahalli ya ce law zakartu lahum haqiqatan wahidatan wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Inji Shehu Tijjani Abul Abbasi ya ce wallahi da na gaya muku haƙiƙannin salatul fati, haƙiƙar ta ƙwaya ɗaya tal a cikin darajojin da Allah ya bata, la'afata akabirul arifi na duka tali, da manya-manyan arifai ne za su ba da fatawa a kashe ni. Shi sa ku batta a inda Allah ya batta kawai, ku batta inda manzon Allah ya batta. Inda na gaya muku haƙiƙannin ta ɗaya cikin abin da Allah ya sanar da mu ita, to manyan arifan ne su ba fa za su ce to jini na ma ya ma halatta. Saboda haka a bar magana. Eh, to kaga wannan ai babban arziki ne. Muna gode wa Allah. Allah ya bar mu cikin addinin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Allah ya bar mu masoyansa, masoyan sahabbansa, masoyan jikokinsa, masoya dukkanin wani musulmi mai la ilaha illallah. Shi yanda abu yake, duk lokacin da ilimin wane ya wuce naka, wala Allah ya kama wani abu ka cewa daidai ba ne. Yanzu dan primary 1 za a yi jarabawa, sai aka kama masa jarabawa dan jami'a, me zai fahimta ciki? In ya ce ƙarya ne ya yi adalci? Bai adalci ba. Wannan shine irin wannan magana ƴan uwa. Eh, wa qala radiyallahu anhu tanwihan bil wazifa. Shehu Tijani yake mana kai jama'a ƴan ɗariƙa mu gode wa Allah. Wallahi mutumin da bai karɓi ɗariƙa ba yau kansa kiyamul laili. Allah yau kansa kiyamul laili. Kaga dai muna sallah, muna azumi ko? Eh, kuma mun yarda da ba da zakka, in mun samu kuɗin da za mu ba da zakka za mu bayar. Mun yarda da aikin haji, in mun samu kuɗin da za mu je aikin haji za mu je. Mun yarda da umara, mun yarda da duk wani arkanul islam. Amma ayyukan nafilfili mu kuma mun keɓanta da su. Kaga ya kamata mutane su yawa cikin aikin nafilfili. Wazifa abin da Shehu Tijjani ya faɗa kuma ba bi qaulihi alayhi salatu wasalam, man yahduru alwazifata kulla yawmin, wanda yake wazifa to an zo gida kenan. Wasu ba sa zuwa da wuri, wasu sai istighfari ya wuce su, wasu sai salatu fatiha ya wuce su, wasu sai la ilaha illallah ta wuce su, wasu sai ƙarshen jawhara ya samu, wani ma sai a dai baya nan kuma babu dalili. To Shehu Tijjani yake wanda ya halarci wazifa, yake halarta wazifa kullum, la yuktabu alaihi dhanbun, ba za a rubuta masa zunubi ba. A kafirin zunubi take ta wazifa. Eh, to wani ana yin jam'i ba zuwa, shi ce yana da ijazozi, ya karɓi ijaza a gun wani malam, ba yawan ijaza ka ba, abin da aka ce ma ka je. In kuma kana ganin ba za ka shiga wancan da'ira ba, to ka kafa man a inda kake, ka zama wakilin Shehu Tijani a inda kake, zama wakilin Shehu Tijani. Wazifan nan dai da ake yi ta astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa la yuhyi. To Allah ya karfafe mu cikin himma. Dole mu tsaya ana. Eh, abin da yawa. Saboda haka za mu tsaya a nan da fatan abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada. Abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Zama sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya bar mu na manzo Allah dukkanin juyin zamani. Kuma lambar wayan nan da ake taba mu akai gaisawa ko a ba mu shawara ko a nemi ta mu shawara 070 36 23 27 21. Insha Allah gobe sai mu ci gaba, kuma muna da gaya mutane daga ranar Asabar mai zuwa za mu juyar da akalan mu zuwa yin maulidi na kullun da safe da muke. Sunnar wannan zawiya ko al'adar ta idan wata Rabiul Awwal ya kama, to kullun da safe maulidi muke. Mu abin da muka ɗauka dama maulidi kuma shine maulidi karanta tarihin manzon Allah.
Idan irin wannan wata ya kama daga 1 ga wata har zuwa ƙarshen wata, kullum yan uwa na nesa da suke sauraron mu za su dinga sauraron mu, za su ji maulidin manzo Allah. Kuma insha Allah za mu dan sauko da lokacin farawa tun 7:30 daidai za a fara zuwa abin da ya sauka insha Allah. Allah ya raya mu, Allah ya sa mu ga kama wata Rabiul Awwal lafiya. Allah ya ba mu ikon yi manzo Allah hidima da jikinmu da zuciyarmu da dukiyarmu dan alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،